Wannan mai raƙumin maganarsa a zahiri akwai kuskure, amma in aka yi tawili fa za ta iya zamowa daidai. Yanzu billahi al'azim, ko ƙaramin yaro ka ce mishi a zahirin magana kuskure ce, amma a tawili ta zama daidai, ina san wannan ka'idar a karatu? Da yawa ana ta suka akan cewa muna goyon bayar ɗan ƙungiyarmu, saboda wannan juma'a ta gabata shugaba na ƙasa ya fito ya yi bayani cewa abin da Malam Lawal ya faɗa ya karanta, dukkanin ahalus sunnan Najeriya a kansa suke. Sai wai faɗan hakan da wai muna goyon bayan ɗan ƙungiyarmu. Billahi azim, kamar yadda Malam Guruntun ya faɗa muku, Malam Lawan ya yi tsararo ya taɓa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu mu zo mu goyi bayansa. Ba Malam Lawan ba, ko shi shugaba Abdullahi Balalau, Allah ka tsare, a babin kaddarawa a ce yayi wani abu na taɓa janabin manzan Allah, wallahi ba za mu goyi bayan shugaban ba. Ba ma akan janabin manzon Allah ba, akan a wasu abubuwa na rayuwa ko harkar jagoranci, shugaba yakan yi wani abu mu nuna cewa wannan abun ba ma goyon bayansa, don muna ganin ya sa'a ma tubalin da aka fa ƙungiyar a kansa. Don haka duk wanda ya san ahlus sunna, ahlus sunna ba su ta'assubanci ga wani daga cikin malamansu. Da haka ba ma goyon bayan Malam Lawan dan ɗan ƙungiyarmu ne, muna goyon bayan Malam Lawan ne dan Malam Lawan ya karanta abin da yake tabbaci a littafan sunna. Ku kuwa ya bayyana gare ku cewa kuna kare ɗan ɓangaren ku ne, domin kowa daga shekaran jiya zuwa yau ya ga abin da wani daga cikin malamansu na ƙasa ya fito yana ƙoƙarin kame-kame na ya kare wancan mai raƙumin na Kano. Saboda ya sauke duk wani abu na Malam Lawan, ya soki Malam Lawan, amma ya zo ya ce shi wannan mai raƙumin maganarsa a zahiri akwai kuskure, amma in aka yi tawili fa za ta iya zamowa daidai. Yanzu billahi al'azim, ko ƙaramin yaro ka ce mishi a zahirin magana kuskure ce, amma a tawili ta zama daidai, ina samu wannan ka'idar a karatu? Ina samu wannan ka'idar a karatu? Abu ya zama wai a zahiri kuskure, amma kuma a masa tawili ya zama daidai. Babu wannan abun a karatu, sai dai kawai don ƙoƙarin kare shi. Mu kuma har yanzu ba mu tawilin maganar malam, muna nan a zahirin maganar mun ce daidai ce maganar, amma ko a zahirin kun ce kuskure ne, amma kuma a tawili za ta zamo daidai. Sannan a cikin wayancan na Bauchi da suke hayaniyarsu, an samu wanda shi ma ya ce wai wancan mai raƙumin bai kamanta manzan Allah da raƙumi ba, kuma har yana rantsuwa tabbatar da haka. Wanda kuma duk wanda ya kalli bidiyo clip ɗin ya faɗa ƙarara, in ka ƙatar raƙumi ya ce kaga manzan Allah ya yi tajalli a raƙumi, ya ce ma an kaga shehunsu ya bayyana maka a mafarki, shi ma duk kaga manzan Allah. Kuma sannan ya ce wai bai faɗa ba. Kun ga wannan sai ya bayyana ƙarara cewa ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke karewa ba, suna kare ɗan ɓangaren su ne. Don haka abin da muke cewa shine mun yadda abin da kuma ɗaɗa zuwa na ga wani ya ce sun tanadi jarumai guda 500. Ai da mun sa akwai jaruman, amma dai masu karewa a cikin malamai babu. Ai wani suka ce za su ɗau mataki, yan ba ɗau mataki ba, ai su ne jaruman da mun san da su. Abin da muke cewa shine ku fito ku zo a titsiye Malam Lawan ya karanta ya bayyana guraren da abin yake. Sannan shi ma mai raƙumi a kawo shi, in an isa ya zo ya kare, billahi abin ba zai iya karewa ba. Da haka in dai za a titsiye Malam Lawan, jarumai 500 kai ko dubu nawa ne su zo, a minti 5 zai karanta i bayyana. Shi kuma mai raƙumi ya fito ya zo ya bayyana ma al'umma a ina ya ga wannan raƙumin. Idan za ku bayan cewa babu abin a karatu, shi da kansa yake cewa ku tsaya ɓangaren ku, mu tsaya ɓangaren mu, in kun ji mun yi magana a ɓangaren ku shigo mana. Yo to in da ɓangaren ku ne ku yi magana, amma in da za ku sa Allah da manzansa a ɓangaren naku, to kun shigar da mu ciki, dole yi magana a kansa. Ku tsaya iya ɓangaren ku, amma kar ku sa Allah da manzansa. Amma in da za ku sa Allah da manzansa, to tabbas kun samu a ciki. Sannan abu na ƙarke shine kowa ya gani ɗazu ASUU sun tafi yajin aiki.
Dama suna ta wonin, suna ta wonin, kuma sun tafi yajin aiki. Lallai muna kira zuwa ga gwamnatin Najeriya da duk wanda abin ya shafa, ya kamata a ce an wuce zamanin yajin aiki a Najeriya. Ya kamata a ce an wuce zamanin yajin aiki a Najeriya. Me ƙasar take buƙata a yanzu da ya wuce ilimin? Me al'umma suke buƙata a yanzu da ya wuce ilimi? Duk yadda ilimi ya tsawwala, wasu sun gaza yin karatun, waɗanda kuma ake murginawa a fada tashi ake karatun. To yanzu kuma a ce sun biya, amma kuma ana dawo da su gida da sunan yajin aiki don malaman nasu ba a biya su abin da suke buƙata ba. To ya kamata gwamnati duk alƙawarin san ta yi wa waɗannan malaman, ya kamata dinga biyan su waɗannan alƙawarin, ta dinga cika musu alƙawuransu, saboda al'ummar mu tana da ƙishirwarsu, al'ummar mu tana da buƙatar waɗannan profesoshi da daktoci da muke da su a jami'o'i, ana da buƙatar su. Me zai sa kuma a ce ba za a dinga biyan su ba, a dinga ɓarnatar da kuɗaɗe a ɓangarori daban a harkar banza, ana ɓatar da kuɗaɗe, ana baiwa mawaƙa, ana baiwa 'yan ƙwallo, ana ɗibar maƙudan kuɗaɗe ana baiwa 'yan ƙwallo da mawaƙa. Amma me zai sa malaman jami'o'in nan ɗan abin da suke da buƙata don a ronin wa'annan karatuka a jami'o'i a ce ba za a dinga biyan su ba? A dinga yanka filaye da maƙudan kuɗi ga duk wani ɗan wasa don ya je ya ciwo wani kofi, kofin da mu har yanzu ba mu ga amfaninsa ba, ba mu san amfanin da zai ma 'yan Najeriya ba, amma an ɗaya maƙudan kuɗi an ba su. Amma su kuma wayannan da kullum suke karanta da matasa ake samun ci gaba a ƙasa, ce ba za a dinga biyan su kuɗaɗen ba, kuma ka auna kuɗin da ake ba waɗancan da kuɗaɗen da waɗannan suke nema. Sannan abu na ƙarshe, su ma malaman jami'o'in muna ƙara haƙuntar da su da cewa su dinga haƙuri akan wasu abubuwan, su fahimci cewa jarabawa ce muka shiga a ƙasar baki ɗaya. Ɗan abin da bai taka kara balantana ya karya, a dinga haƙuri a kansa, saboda in aka matsa dole sai sun yi mana abin da muke buƙata 100%, sai fa duk a kullum makaranta a dawo gida, saboda ba matasa ba ne a gabansu, ba karatun al'ummar ba ne a gabansu, ba ƙasar bace a gabansu. Saboda in dai bar matasa suna karatu, to lalle wasu abubuwan da ake na zalunci da handama da babakira cikin dukiyar al'umma ba za a dinga yin su ba, saboda al'umma suna da ilimin da za su gane su ƙwato ma kansu 'yanci. Allah ta'ala ya sa wannan yajin aiki kada ya tsawo. Allah ta'ala ya ƙara zama da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da gadaganmu akan wannan addini. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, me hukuncin sa, kuma ya za a yi ya rabu da wannan abin da yake ji?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Abin da yake kansa a lokacin shine al-isti'azatu. Yayin da ya ji wannan zai nemi tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa na yi imani da Allah kuma lallai annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam manzo ne na Allah.
Na'am.
Kamar yadda ya zo a min hadisi Abi Huraira radiyallahu an, haka ya zo ma min hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an,
Na'am.
wanda hadisin ya zo a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Abinda yake kawo wannan alama ce ta cewa kana da imani. To shi yasa shaitan yake jefo maka wannan waswasi din, wanda shi yasa za mu ga al-Imam Muslim ya fitar da hadisan a Kitabul Iman a Sahih Muslim, a cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi nake cewa ai wannan waswasi ma shine tsantsar imani. Tsantsar imani inda ka riga ka lalace ka taɓarɓare, to shaidan ba zai rinka sa maka wannan waswasin ba. Amma alamar cewa kana da imani din shi yake ka maka wannan waswasi, ya ka maka tunani ga Allah, ya kama tunani ga lahira, ya kama tunani ga manzon Allah. To in an ce za a yi kaza, ya kaza zai kasance. To yayin da ka ji wannan sai ka nemi tsarin Allah, kuma ka ce ka yi imani da Allah da manzonsa.
Na'am.
Shine alladhi yuwaswisu fi.
Fi sudurin nas, wanda yake sanya wasuwasi cikin zukatan mutane. To kaga mutane a nan ana nufin me? Nagartattun mutane, as-salihun, nagartattu. To shine yake jefa musu wannan wasuwasi. Amma wanda yake ya riga ya zama nasa, ya kama shi, ya zama yaron sa, ina batun kuma sanya masa wasuwasi? Ai sai dai ya sa shi ta aiki kawai na batar da mutane. Amma sakamakon abin da yake da shi na imani da tsayuwa kan shiriya, to shine yake kawo maka wannan wasuwasi din. Shi yasa za mu ga Annabi Adam ma alaihi salatu wassalam da matarsa, kamar yadda yake a Suratul A'raf cewa fa waswasa lahum ash-shaytan. A Suratul Taha kuma fa waswasa ilaihi ash-shaytan.
Ƙwarai da gaske.
To can sai aka ce ilaihi saboda shine jagora, ai jagaba. An gane da kyau? Shi aka fara kamawa, da haka ita matarsa tana biye da shi ne. Nan kuma an ce lahu masu biyun gaba ɗaya don na cewa a wasu wasun ba iya shi kaɗai ba ne, har da ma matar.
Na'am.
An gane da kyau? To kaga saboda zanto wasu bayi na Allah shine ka musu wannan wasu wasu ne.
Allahu.
Wannan shine, wallahu alam.
Akramakum Allah, wannan kuma na ga daga mata ne, take cewa akwai abin da suke sawa wai a gira, wanda in an shafa shi yana sa wai gira ta rinka sheƙi, amma dai ruwa yana ratsawa. Saboda haka me hukuncin wannan abin da suke sawa a gira, akramakallah?
Idan ya zama da abu ne wanda yake matsayin ado kuma ba zai canja halitta ba, idan an ganki lalle ke ce wance, kuma wannan gira gira ce, sai dai kawai an ƙawata ta ne, to wannan babu laifi akan wannan, yana cikin ado.
Na'am.
Su mata ai kayan ado ne. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin.
Na'am.
Saboda haka su suna buƙatar a rinka musu ado da abubuwa da sauransu, suna buƙatar kayan kwalliya. To amma idan ya zama na cewa zai canja halitta ta yadda za a ga cewa ba girarki bace ba kuma ke bace, canja kamanninki, to wannan baya halatta. Tunda shedan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
Allahu.
Kuma ga hadisin da ya zo a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abdullah bin Mas'ud, wanda an Allah an ci simfin mata masu yin kaza da kaza.
Na'am.
Kaga daga ciki akwai masu wannan. An gane da kyau? Saboda haka in ado ne, gidan za ta yi kyalli, ta ƙara fitowa, ta yi kyau, to wannan kamar matsayin gyaran gashin kai ne, kamar wanke kanki ne ki shafa masa mai. Babu laifi akan wannan, wallahu alam. Da zan so a ce tambayoyin naku suna da alaka da karatun, to wannan zai taimaka wasu abubuwan za su rinka fitowa, tunda ba komai ba ne zai zo maka a ƙwaƙwalwa, tunda ba rubuta kake ba. To idan ana yin tambaya, wani abin da baka faɗa a wajen karatun ba, in ya shafi karatun sai ka kawo shi, to sai ga fa'ida ta cika.
Ta ci gaskiya.
To amma wannan bai hana kuma a yi tambayoyi kan wasu abubuwa ɗin kuma su ma. Allah ya datar da mu.
Amin shi. Allah ya saka da
Subhanaka Allahumma bihamdika, nastaghfiruka ilaik, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.